Komai na mata ne, in kun samu ku dinga basu bayan komai na mata ne. Yes, everything belong to women.
Tun da farko dai waɗannan matasa sun fara da wallafa sakonnin neman haɗin kan sauran samari da sunan ƙungiyar ta Samari Masu Kishin Aljihu, domin a haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ɗaukar matakin bai ɗaya don matse bakin aljihu, domin a cewar su sakin hannun da samari ke yi ga 'yan mata na janyo zaizaya ga tattalin arzikinsu. Comrade Abdullatif Hamza shine shugaban wannan ƙungiya ta ƙasa, ya yi mana ƙarin bayani kan abin da ƙungiyar ta sanya a gaba.
Babban abin da ya ja hankalinmu na buɗe wannan ƙungiya na Samari Masu Kishin Aljihunsu shine yaƙi da almubazzaranci a tsakanin matasa da kuma tabbatar da soyayya ingantacciya a tsakanin saurayi da budurwa, musamman wanda da yake faruwa daga wajen 'yan matan na roƙon samari.
'Yan mata ba Ramadan basket.
Mata, gari ya ɗau zafi, ku yi haƙuri ma ai yafi. Zama muke kullum a gida, samun mu ya canza da na da.
To sai dai tun ba a je ko ina ba, wannan ƙungiya ta gamu da turjiya, inda wasu matasan suka ce ba za ta sabu ba wai bindiga a ruwa, har ma wasu suka kafa sabuwar ƙungiya mai suna Ƙungiyar Samari Masu Sakin Hannu. Comrade Abba Ahmad Gwammaja na cikin jigajigan wannan ƙungiya.
Ni da bikina ya matso kusa, ina ni ina shiga ƙungiyar matasa masu kishin aljihunsu? Idan na kishin aljihuna na riƙe ɗan abin da ke cikin aljihuna ban bayar ba, ai sai a sa ta guje ni ko kuma ta ce ta fasa. Marowata ne mafiya akasarinsu da waɗanda ba su shirya yin aure ba, su ne suke cikin wannan ƙungiya.
To sai dai a ɓangaren 'yan matan da ke jan zare a social media, su ma tuni suka fara nuna rashin jin daɗin su kan ƙungiyar da ke rajin neman a tsare ta sakar musu hannu. Nadiya Ibrahim Fage wata 'yar social media ce da ke fafutukar wayar da kan samari kan su ƙauracewa waccan ƙungiya da ke ƙoƙarin zame musu kadangaren bakin tulu.
A gaskiya zahirin magana shine wannan sunan ba wai shine ba, samari marowata ne asalin wannan suna, aka mai da shi masu kishin aljihunsu. Ko da suke ba da wannan kuɗin ba wani abu muke yi da shi ba. Za ka gansu muni muni sun yi posting suna cin waina fulawa ko awara, to wannan kuɗin shine ake musu. Ka gani kenan dai su ɗin ake bautawa da shi. In suka ci gaba da dunkula hannu kamar yadda muka ce akwai let comma na nan, su ci gaba da dunkula hannu mu tafi wurin let comma. Let comma falalasha tana nan bila adadin.
Ka rusa soyayyar da zuciya ke ma, na daina ƙaunar ka, zan iya rantse ma, ba wata alfarmar da za na iya yi ma, ka naɗa tabarmar kunya ka je Allah ya fi ma.
Binciken Inda Ranka dai ya gano cewa tuni muhawara ke ƙara zafafa, inda ƙungiyoyin suka shiga rigengeniya wajen ganin kowa ya kere wa kowa sa'a. Kowane ɓangare na tallata hotuna da sakonninsa a kafafen sada zumuntar, wanda har zuwa yanzu batun ke ci gaba da ɗaukar hankalin jama'a.